Adali lafiya kan zaki mahudan rana, kuma lafiya kan lafiya toron. Sama lafiya, ƙasa lafiya.
Zo lafiya, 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 lafiya.
Allah ya taimaki sarki, ya ƙara wa sarki lafiya. Mu jama'an Mandawari da kewaye mun zo mu nuna goyon bayan domin mu jaddada goyon bayan mu ga mai martaba sarki. Kuma alhamdulillah, mu ya kamata a ce mu muka fara zuwa, domin mun zauna da sarki aƙalla shekara 30 lafiya. Don haka mu ne ya zama wajibi mu zo mu tabbatar da goyon bayan mu, kuma muna jaddada mar goyon baya 100%. Allah ya ba mu rinjaye, ya ba mu sa'a. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ji ƙan sarki magabaci. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Dukkanin buƙatarsa Allah ka biya mana. Alfarman Annabi da Qur'ani. Ya addu'a.
Allah ya taimaki mai martaba sarki. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya riƙo da hannunka. Allah ya goyi bayanka. Allah ya zama gatanka. Allah ya rufa asirinka duniya da lahira. Allah ya tsare mutuncinka. Allah ya tsare gabanka, ya tsare bayanka. Duk masu nufinka da mugun abu, Allah mayar kansu. Duk masu nufinka da mugun sharri, Allah tarwatsa kansu. Allah ya ji kan baba. Allah ya masa rahama. Dukkanin zuri'arsa baki ɗaya, Ubangiji Allah ya musu albarka. Kuma Allah ya mana albarka. Allah Ubangiji maka jagoranci na gari. Allah Ubangiji ya rufa asirinka duniya da lahira. Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙarfafe ka, ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم من كان لنا فكده، اللهم من كان لنا فكده. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Unguwar Mandawari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Kamar yadda mai jawabi ya faɗa, Mandawari unguwar mu ce. Kusan rabin shekarunmu na rayuwa tare da su. Kuma tun da muka shiga wannan unguwa har Allah ya kai mu inda ya kawo mu a yau, ba mu taɓa samun rashin jin daɗi a cikinsu. Sun ƙaunace mu, mu ma mun ƙaunace su. Saboda haka zuwan su nan ba wani abu ne da zai ba mu mamaki ba. Kusan mafi yawancin waɗanda nake ganin fuskokinsu ba wanda bai shiga inda nake zama a tsakar gidana ya faɗa shi ba. Don haka mun ɗauke su 'ya'yan gidanmu kamar yadda suka ɗauke mu 'ya'yan gidansu da zama da muke da su. Don haka muna gode muku, muna yi muku fatan alkhairi kullum, muna kuma yi muku nasiha a ci gaba da addu'a don samun zaman lafiya a Kano da Najeriya baki ɗaya. Zaman da muka yi da ku mun ji daɗi, kuma ba ma mantawa da irin karamcin da aka yi mana har lokacin da Allah ya kai mu muka dawo gurbin magabatanmu. Don haka muna yi muku addu'a, muna yi muku fatan alkhairi, muna fata za ku ci gaba da yi mana da dukkan al'ummar musulmi addu'ar samun zaman lafiya. Dukkan abubuwa da suke damun mu a nan Kano da ƙasa baki ɗaya, Allah ya kawo ƙarshen su. Dukkan abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Kamar yadda muke faɗa kullum, muna jaddada a yi addu'a ta samun zaman lafiya. Ba da wasa ake ba. Ita shi zaman lafiya shi ne ginshiƙin rayuwar al'umma baki ɗaya.
Gaishe ku jama'a Mandawari. Gaishe ku jama'an Mandawari.